Na riƙonta daɗi, cikar kamalar mutum na kirki. Rabi ƙyale ni kan tafarkinka in ta koyi da annabina.
Amana riƙonta daɗi, cikar kamalar mutum na kirki. Rabbi ƙyale mu kan tafarkin ka mai ta koyi da ɗan Amina.
Amana tana da daɗi, cikar kamalar mutum da kirki. Rabbi ƙyale makan tafarkin ka mi ta koyi da ɗan Amina.
Mai cikakkar isa da iko, da kai nake yin tawassalina. Almidabbiru, da kai kaɗai ne abin da kan so yake gudana. Taimaka man na samu damar isar da saƙon da ke gabana. Rabi sakar in zama mai alfahar musamman da zamanina. Mai haɗawa da rarrabewa da yammaci, Rabbi, ko da rana. Ka amince ma zuciyar nan da kai ka maida ta maganaina. In gani ke sarrafa komai da za ta shirya da hankalina. Don masoyinka annabin nan da zuciya ta yi tab da i'ana.
Amana tana da daɗi, cikar kamalar mutum da kirki. Rabbi ƙyale makan tafarkin ka mi ta koyi da ɗan Amina.
Yan uwa, wanda duk ya bi ni shi za ya san inda zani kwana. Yanzu ma dai hawa nake yi, ba wani ƙarfi cikin guwaina. Zani so ma ku ƙara tura ni kar gazawa ta sana zauna. Ni a kullum kawai shiri na cira aya a duwatsu naina. Masu barci na sa su farka, ko babu komai saji dumina. Tunda ni dai ban da makamin da ya fi hujja cikin batuna. Rayuwa dai kamar tufa ce, diyan da kansa ta za ta zauna. In ya so ma ka sa ta baibai gare ka, komin ta zai gudana.
Amana riƙonta daɗi, cikar kamalar mutum na kirki. Rabbi ƙyale mu kan tafarkin ka mai ta koyi da ɗan Amina.
Rabbi, ikon ka ne makanta ta kasa sawa a ganin rana. Na kasance cikin mutanen ƙasa da sunan suke a baina. In na so sai na ɗora waƙar ruwa a gulbi yana gudana. Ko halittun da ke ciki ne kamar su kwaɗi, kada da tana. Yanda nema yake na samu ya sanya ran mai rashi ya kuna. Godiya gun karabe dan ka aje basira ta gaske kaina. Wata kalmar idan na furta sai in ga ta zarce shekaruna. Kuma sai in ga ta yi daidai da zamani har ana yabona.
Amana tana da daɗi, cikar kamalar mutum da kirki. Rabbi ƙyale makan tafarkin ka mi ta koyi da ɗan Amina.
Shi awon yau da zani sauke ga arziki zan aje bakana. In tunasar da 'yan uwa don su gane hanya ta bi da rana. Don su san inda aka taso da inda ma zai fi kyau a kwana. Arziki dai kala-kala ne, duk wanda Allah ya maka nuna. Kuma samun sana da sauƙi ga mai rabo in akwai amana. To bare wanda bai da komai a ransa bayan zaman lumana. Sai wadata a zuciya ta yi da godiya gun Ubangijina. Wanda komai wuya da daɗi da sassa dai ba a shuka barna. Dan Rabbi hanyoyi na azurtawarsa da dama suke gudana. Warda diye ma ɗan adam arziki ya kai sunansa amana. Wani dai arziki na 'ya'ya maza da mata ya bai amana. Wani kau arzikin dabobi ya bashi manya da ƙanƙanana.
Amana riƙonta daɗi, cikar kamalar mutum na kirki. Rabbi ƙyale mu kan tafarkin ka mai ta koyi da ɗan Amina.
Wani ka Kasuwanci game da suna, wani ya samu arziki ne ta sanadiyar zuwansa gona. Wani ka bashi ilimi ne da shi ya samu arziki da suna, in ya zauna ya kirkiro take ka gari ba tana gudana. Wani bawan salar fatauci ya zama mai arziki da suna, wani ya arziki da bola cikin hukuncin Ubangijina. Wani mota yake rufewa ta zamsilar arzikin sakana, wani an bashi ne ya tuka saboda samun naci da rana.
Amana tana da daɗi cikar kamalar mutum da kirki. Rabbi ƙyale makan tafarkin kami ta koyi da ɗan Amina.
Rabbi ya bashi arziki sanda bai da ɗaki guda na kwana, wani sai ya da ko ya samo abin da zai ba yara ƙanana. Wani kaya yake tsarewa wuni guda zai yi cir a rana, sai ya wayi gari da mota ta takama ga kuɗi da suna. Wani shi kau da birkilanci ya zama attajirin bayana, wani ya samu arziki ne da sai da icen da za a ƙona. Wani kausan sakar tirame a nan yake ci wuni da kwana, wani ma bai da ko sana'ar da in ka turke shi za ya nuna.
Amana riƙonta daɗi cikar kamalar mutum na kirki. Rabbi ƙyale mukan tafarkin ka mai ta koyi da ɗan Amina.
Wani aikin gwamnati ya sa ya tara daula da kota ina, wani albashin shi kaɗai ne, wani haƙƙin al'umma ya zauna. Wani an bashi kwangila ne ya je ya saida ta bahiyana, haka ya sa ya tara daular da in ya doso dola a nuna. Wani tsoron fushinka Allah ya sa shi komai cikin lumana, wani ya zaɓi ya ji daɗi a duniya lahira ya kuna. Wani gado ne aka bar mai na wasu yara suna ƙanana, sai ya maida shi na shi kafin su girma tsabar rashin amana.
Amana tana da daɗi cikar kamalar mutum da kirki. Rabbi ƙyale makan tafarkin kami ta koyi da ɗan Amina.
Wani matarsa da ya aura ce za ta yi sanadin ya kuna, haka nan wani mijinta shi za ya yi sanadiyar da za ta kuna. Wani kawo arziki na yaya shi za ya yi sanadin ya kuna, wani kawo arzikin dabbobi da rabi ya bayyace amana. Wani ya samu arziki ne ta sanadiyar rashin amana, wani an ɗauka ya yi aiki da gaskiya sai ya ci amana. Wani tsabar kwaɗe ya sanya san zuciya ya saka shi rana, inda ga gaskiya ya dafa ya kama dokin ƙarya ya zauna.
Amana riƙonta daɗi cikar kamalar mutum na kirki. Rabbi ƙyale mukan tafarkin ka mai ta koyi da ɗan Amina.
Amana riƙonta daɗi cikar kamalar mutum na kirki. Rabi ƙyale ni kan tafarkinka in ta koyi da annabina.
Amana.